Idan mace gemu ya fito mata, ya halatta ta aske? Tunda akwai mata da za ka gansu da gemu, sai gemu ya fito mata, kamar yadda za ka ga gemu ya fito ma namiji. To menene hukuncin macen da gemu ya fito mata? Za ta aske ko za ta bar shi? Ko ita ma ta shiga layin ku cika gemu ku aske ba rage gashin baki? Eh? Eh? A aske? Me yasa za ta aske? Ai kaga ya kamata mu san hukuncin ko? Tunda muna ganin akwai matan da su gemu yakan fito musu. Gemu yakan fito musu. Har ma ake cewa duk macen da gemu ya fito mata akuya ce ko? Haka ake faɗa. Wai duk macen da gemu ya fito mata akuya ce. Ai ba ita ta fito da shi ba, shi ya fito. To malamai sun yi saɓani game da haka. Kamar Imamu Shafi'i, hukuncin macen da gemu ya fito mata, Imamu Shafi'i ya yi fatawa da Imamu Abu Hanifa cewa yana zama mustahabbi gare ta an so ta cire gemun da aski, saboda ya saba ma muhallinsa ko? Domin ita bata dace da barin gemu ba. Don ko hira kaje takardar da budurwa ta fito kada ya tare gemu, ai ka san in ka tabba za ka sake dawowa ba, ko ba haka ba? Ko ma ladan za ka tsaya? Eh? To kaji ya ce ba laifin ta ba ne. Yanzu ka je hira a kira maka budurwa, kaga kawai ta fito da gemu da me ake cewa, da kof tana taje gemu, za ka tsaya ko za ka tafi? A amma Allah dan ka faɗa gaskiya. To ni dai gaskiya ba zan tsaya ba. Wannan. Ni dai gaskiya ba zan tsaya ba. In ga mace da gemu ta fito, ai sai gudu. To wani ma ya ce shi to. Saboda kaga shi halitta na Ubangiji, Allah yana da hikimar da ya tsaya, shi yasa ya ce a cikin suratu Taha, annabi Fir'auna ya ce qala faman rabbukuma ya Musa, waye ubangijin nan naku ya kai Musa? Sai ce qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya ba ma kowace halitta cancantarta, ya tsara ta tsaranta sai ta zama a haka, in ta fita daga tsaranta sai ta yi muni. Mace ba a yi ta da tsarin gemu ba, amma in ta yi gemu sai ta yi muni, ko mun kyanta sai ganta da muni, sai ga ba ka son ma ka ƙara kallonta saboda ta yi muni. Amma namiji in ka gan shi da gemu fa, za ka ga wannan ta dace da shi, wato an ɗaura ƙwariya akan gurbinta. To Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa sun ce ta aski saboda ba gurbinsa ba ne, amma ba su tsananta ba. Amma irin Imamu Malik, mazhabar Malikiya, ya ce wajibi ne mata aski. An fahimta? Wajibi ne mata wa ta aske, kar ta bar gemu. Domin barin gemu a wajen ta ba ado ba ne. Barin gemu a wajen namiji shi ne wa? Shi ne ado. To na taɓa ganin wata mata da ake tiya da wata kan gemu ya fito wata har alfahari take da shi. Ta shi mana. Namiji ya fi nawa yawa. Haka duk macen da ta bari gemu ya fito mata ta aske, saboda ba muhallinsa ba ne.